Yau ko musulmin da yake sallah biyar yake ganin cewa bai ga abin da zai saurara akan Ƙur'ani ya bashi umarni ya ɗauka ba, asali ma mugu aƙida ce. Da Allah ya zaka auna wannan lissafi? Ko Allah wasa yake maka ya baka labari? Wani fa ganganci ne da rashin kunya. Kai ma da kake cewa Ƙur'ani fa mugu aƙida, ganganci ne da rashin kunya da rashin hankali da rashin tunani da rashin ilimi da rashin sanin matsayin Allah da rashin sanin cewa Ƙur'ani shine daraja annabi.
Ƙwarai, bai san haka ba.
Baka san wannan ba. To wai abin mamaki, mu din mu yi wa Allah galatsi irin na shaidan, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, Allah ya fi mana, amma ya fi wa shaidan. Anya kala ya ce damuwarsa kenan shaidan.
قال ربي فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
Dukkanin mai hankali idan aka ce kayi ba daidai ba, yi misali da mahaifinka, ya ce wani abin da kai mun baka kyauta ba, sai ya ce masa to baba ka ɗau mataki har tashin kiyama. Ah, kun fi ganin girma wannan ko?
Ya aikata bara.
Wannan ɗan a unguwar ko a garin ko a layin, wani irin kallo mutanen kirki masu mutunci za su yi wannan?
Gaskiya, ai ko ta yi babu duk abin da za
A ce ka gan shi da shi ne wancan gajeren da ubansa ya masa faɗa ca ya ɗau mataki daga nan har tashin kiyama.
Da abin da zai je.
Akwai mai tsammata wannan ɗan albarka a rayuwa? Sai mai faɗa da Alƙur'ani. Kai ma fa naka shaidan ɗin mutum idan aka yi rashin sa'a ya fiye ma matsala fiye da na ɓoyen nan.
Gaskiya.
Duk ba ga shaidanin nan ba suna ce da Ƙur'ani muguwa aƙida.
Suna da faɗa.
Suna ta faɗa, suna jijiyar wuya, suna sharri, suna ƙazafi, suna ƙarya. Ba ka san annabi, wa ya mutu wa ya tashi, duk duniya ba lalatacce aƙida irin mutumin da ya ce Ƙur'ani. Ka jira lalacewarka da wulaƙancinka tana nan tafe, amma qalilun la yasbihunna nadimina.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi ka jira.
Ƙwarai kuwa.
Ƙur'ani ba fa ya barin ko ta kwana. In daraja shi kai ko duniya sai Allah ya daraja ka.
Allah haka yake.
In wulaƙanta shi kai da duniya da lahira sai ka fuskanci wulakanci.
Dole.
Saurari watsatsan da bai san Allah ya masa albarka, ya ce rabbi fa'anzirni ila yawmi yub'asun. Ya ce Allah to ka ɗaga min kafa har ranar da za a tashi ɗin. Ni damuwa ta ba in tuba ba, ka ƙyale ni in yi abin da daga dama kawai. Ala me yasa Allah ya ce man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkasuna.
Ƙwarai kuwa.
To ai wannan irin su ne ai. Karka ce wai Allah ya rasa yadda zai da shi ne. A kana da yanci ka ce duk abin da Allah ya ce bai so sai ka yi. Kai dai Allah ya baka duniya, to Allah zai daga ma kafa. Ayoyi da yawa Allah ya faɗi wannan. To shi ma sai aka yi masa haka. Allah ya ce fa innaka minal munzarina, tunda kai ka zaɓa da kanka ka tabbata daga cikin waɗanda za a jinkirtawa ila yaumil waqatil ma'lumi, har zuwa yinin nan na lokaci sananne. Kiyama sananna ce a gurin Allah. Allah ya ce to a ka ji wata magana.
قال ربي بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Cire na Allah.
إلا عبادك منهم المخلصين.
Kala ya ce rabbi, ku lura da bima ligairil aqili, wato maƙiyin Allah maƙiyi ne.
Wani guri ce fa bima.
Eh, fa bima.
Ƙwarai kuwa.
A nan kuma ya ce bima.
Ƙwarai kuwa.
Saboda ɗan wannan abin da ne Allah ai ya rena shi.
Ya rena.
Ah, kai baka rena Qur'anin ba? Kai ka rena malamin ka ya rena
Kai.
shi. Kai fa Qur'anin gaba ɗaya aka ce an rena, bai isa shi kaɗai ba, bai isa shi kaɗai ba. Daidai yake da wanda ya ce Allah bai isa ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba bambanci.
Ba bambanci.
To bari ku ji wata wulaƙantacciyar magana da wannan la'anan ne yayi. Kala ya ce rabbi bima, saboda ɗan wannan abin a gawaita ni ka hallakar da ni, abu guda ɗaya kawai. Ya ce to tun da haka ne ni ma zan ɗau mataki, la'uzayyinanna lahum, zan ƙawata musu aikin banza fil ardi, a doron ƙasa. Duk abu mafi sauƙi a duniya ba irin addini. Idan sallah za ka yi, Allah bai ce in kai alwala ka shirga da gudu Sai ka yi kilomita 3 ka dawo ka koma so huɗu ba mai raka huɗu ce.
A'a.
Haka Allah ya ce ma?
Kwata kwata.
To ɗauki ƙwallo ka gani, ka taɓa ganin mutum na kishin gida kan katifa yana ƙwallo?
Bai yi ba. Kafin a fara ma an ji jiki.
Saboda aikin wahala ne.
Sai an yi ta guje guje.
Aminatun nasi ba.
Ƙwarai ba.
Yanzu dai a ɗauki Isu shine mai tsaron gola, tunda shi ya iya tsallan banza, a ce kawai a ce shine mai tsaron gola, ya kawo katifa kusa da gola ya kwanta ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya.
Ai duka shi zai.
To da yake wancan aikin ɗan aikin na wahala ne, na 'ya'yan wahala, sai mutum ya yi shi kuma ya bar karatun Ƙur'ani.
Ya ƙi yin sallah.
Karatun Ƙur'ani kana zaune za ka zo a koya maka shi.
Za ka yi akwai.
Amma aikin ɓanna rawa za ka yi, kana gumi kana rawa. Amma ɗan adam ya zaɓi wancan aikin wahala da yake ɗan wahala ne fiye da aikin da Allah ya ɗora shi. Kuma ka karanta duk abin da aikin banza ne, kowane iri ne, ka karanta shi ka ga wanne ne ya kai sauƙin karanta Alƙur'ani. In dai saɓo ne, ba wani abu da za ka ce mai sauƙi ne. Kana yin shi hankalinka a tashe. In na lalacewa ne, baka so asirinka ya tonu a duniya, sai an je lahira baka cikin natsuwa.
Ba nutsuwa.
Za ka ji tsoron a yi shimfiɗa a kan layi ana karantar da kai ƙur'ani, gaban ka ya riƙa faɗuwa.
Ko ɗaya.
Kada wani ya zo ya ganka.
Ko ɗaya.
Abin alfahari ne.